Malami da zamu baku labari, wani waliyin malami ne, sai ake cewa almajirinsa ya fi daraja, almajiransa sun fi. Yace kayya, yace kwa faɗi wannan darajar, ku bi a hankali. Aka matsa almajirin, to tunda jama'a sun matsa, bari mu gwada shi mu gani ko da gaske ne. Shikenan, malamin yana da wani almajiri, ya kira wani almajirin. Wani almajirin yana nan a ɗakinsa, ya ɓoye, ya kulle shi a ɗaki. Sai malamin ya nemi rago ƙato, malam, ƙaton rago malam, sai yanka ragon, duk jinin rigon ya nemi sabon lakafa ne, duk aka wawwatsa jinin rigan, ya ɗan tattaka gurin haka dai. Bayan an taka, aka sa lakafa ne, aka miƙe ƙafafuwan ragon kaman gawa, aka sa tabarma. Kafin a rufe, gagawa a kwance kurin, in baka sani ba za ka ce gawa ne. Ka san wuyan rago, in dai an daure kafafuwan ya tafi zuwa baya, za ka ji kaman can wajen wuyan za ka ce kai ne, nan kuma za ka yi tsammanin wajen kafafuwa ne. To yi ne ya kira wannan almajirin nasa, ya ce wa na zo. Ya shigo, ya ce don Allah zo na neman ka. Ya kira ya saka gaisa. Da ya shigo, Allah da ya kawo kaddara ma da kansa almajirin ya shigo, ya ce wa na zo, wane me faru? Ya ce ba wanda zai rufa min asiri fa sai kai. Ka san almajirin nan na wane ne bata min rai, wallahi ne na yanka shi. Eh, amma kar ka gaya kowa, mu rufa asiri mu da kai. Ba inda za mu binne, mu binne hiya nan. Aka tona rami, aka tona kabari, suka sa, ya kama wajen kafan, ya kama, aka yi bismillah, suka sa suka binne. Ba daɗe ba sai iyayen almajirin nan suka zo neman yaransu. Aka zo gurin malam, ya ce wani ai baya nan, na sallame ya tafi gida. Sai ya ce kai malam, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, ba wani ka sallame shi. Ya ce ku je ku yi ƙara, zan gaya muku yadda ya yi, gashi gashi abin da ya ga ja ka sa ƙara gaban alƙali. Alƙali ya zo malam, aka kira malam fada, ya ce yaro mai kama kaza, ya ce karatu ya zo gona, ya samu karatunsa, na sallame. Sai ya ce alga ta malam, ƙarya kake, ranka ya daɗe malam, kai yaro yayi ya binne da ni ya kira ni muka binne. Sai malamin yayi salati, la ilaha kamar ni yanzu zan kai mutum. Ya ce to ƙarya kake, ai mun muna banka ne dan Allah, an ka bar Allah ya barin ka muke, wanda baya tsoron Allah munafiki, abin Allah muke bin ka ai. Yanzu wane kamar ni duk karatun da na koyar ma, ya ce ko me kaman munafikin, kana bin Allah ne muke bin ka. To alƙali ya ce duk wannan dogon magana a bar shi, a je a nuna mana inda kabarin yaro yake. Ce dan Allah ranka ya daɗe, in wace hukunci za a mun ma amin, amma kar a je a tona. Ya ce malam baka san kisan da ya ba, wallahi sai an tono, sai an tono an gani. Ya ce dan Allah ya ranka ya daɗe, inda wani alfarma da kotu za ta mun, na yarda ni din ne na kashe, amma duk hukunci amma kar a tono. Ya ce billahi lazi ba zai yiwu ba sai an je an tona. Malam yana kuka, malam duk gari ya haɗu an je gidan malam da ‘yan sanda da wacce tsiya ce da masu tonawa duka. Ya ce ga inda ya binne ya tona gani. Malam yana tare, aka kau da higalan laba mun guri munafikin banza, aka yi kisan kai. Aka yi bismillah, aka tona guri, aka fito da tabarma. Bayan fito da tabarma, ya ce to kar a kunci, a je gaba alƙali. Aka ce wallahi sai an kunci. Alƙali shi ma ya zo da kansa, aka ce ga alƙalin na ya gahi ai a kunce a ga yadda kai. Ana kuncewa da aka buɗe rago ne. Malam yaya haka? Ya ce a to ina yaro? Ya ce aje a buɗe ɗakin na. Aka buɗe, sai ga yaro ne. To me ya faru da haka? Ya ce almajiri na ne, wai ana cewa wali ne mai tsoron Allah ne, wai gwada shi ne, gwada shi ne, gahi yanzu yana ta zagi na, a da amana na bar masa ma ba zai riƙe ba. Ni da ma gwadawa ne, ba yaro na kai ba, ragona na yanka. Alƙali ya ga kunya, mutane suka ga kunya, almajirin yana nadama. Malam ya ce magana nadama ta ɗare ba yanzu wannan almajirin ya koma a zauna almajirci.